Ga Alaska da Bage da ke nan santa na Asmik, wanda yake nan anguwa mai albarka da ake kiransa da layin Bukan Ari da ke nan cikin garin Lafiya. Ba nan komai ba face cin gaba da karatunmu na al'aqida, karatunmu na tauhidi, ƙarƙashin wannan littafi da ake kiransa al'aqida, wanda yau insha Allah muna 11 ga watan Muharram, shekara ta 1447 hijira. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya sa mu cika da imani, wanda idan ba manta ba za mu tashi a kan al'ibada. A baya mun san ma'anan al'aqida, mun san ma'anan tauhidi, mun san me bambancin at-tauhid wal aqida, mun san cewa tauhidi ya ƙunshi abubuwa guda uku: tauhidin kai ta Allah da bauta da ayyukansa da kuma sunayensa da sifofinsa, wanda mun kakare abin da ke nufi da tauhidin kai ta Allah da bauta, kai ta Allah da ayyuka. Muka zo kuma kan da bauta, muka zo kan da sunayen sifofinsa, wanda yau insha Allah za mu tashi akan al'ibada. Dama an halicce ni, an halicce ka, an halicce ta, an halicce kowa da kowa domin bauta ne, kamar da Allah ke cewa: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicce mutum da aljan ba face sai domin su bauta mini. Haka na matsayin kana musulmi, dole ne ka san me ake nufi da bauta, wanda Larabci ake ce mata al'ibada, duk da Hausawa sun ari wannan kalma, su suna ce ibada. Lallai al'ibada kalma ce ta Larabci wanda ma'anarta ita ce bauta, daga abada ya abudu ibadatan. Ya yi bauta, ina yin bauta, bauta, wanda ma'anan kalman a harshen Larabci, kalmar da ke kama da ita harshen Larabci, wato the synonymous way, the synonymous terminology linguistically, literally, ana ce azullu wal khudu' ko azillu wal khudu' ko azullu wal khudu' ne kaba da yayi, wato shine kaskanci wal khudu' da kuma kankan da kai wajen da'a. Wasu takardun suna iya fasara shi da at-ta'abbud, at-tadlil ko at-tazallul. Wa duk ma'anansa dai bai wuce a ce kaskanci ko kaskantar da kai ba. Suka ce a ta hanya da aka saba binta ake kiranta tariqul mu'abbad, wato kaskantaccen hanya, hanyar da ya zama to koyaushe hanya is busy. Ai ka lura, kaskantaccen hanya ne kullum za ka ake binta yi ko misali da za ka je Bila, sai ga ba mu iya bi wani hanya sai wanda wani ko ba ka bari. Amma irin hanyar da ke cin gari fa, za ga koyaushe is busy. Duk hanyar da is busy, za ga kowa iya take ɗin shi for granted. Ya abu na gada ma in ya so mai ci cingom ya jefa ledan cingam ko.
Ko ga iya shan rake yana zubawa hanya. Hanya ne wanda ya zama to very busy, sai ma ba mutunta ta domin kullum ana binta. Kamar da bashi ya ce, ido wa ka raina wanda ka saba gani kullum, da abin da ka saba da shi za ga baka ga darajar shi. To ya zama to anya ma da irin wani sace mishi mene tariqun mu'abbad. Lalle wannan ita ce ainihin kalma wanda ana kira ibada da shi wannan, saboda kaman kana kaskata da kanka ne zuwa ga Allah. Hausa sace a wane fa yana mashi bauta, ma'ana yana masa ayyuka, ya ɗauki wannan ya fi shi, ko ba ba ne, bai kai kansa komai ba, ya kaskata da kansa a wajensa. To a alaƙida ko a cikin ilimin tauhidi, in aka ce ibada, in aka ce bauta, ya zama ma'anan bauta asalin ma'anan kalmar. To me ake nufi a ilimi na tauhidi? Domin da yawa ba a fahimci me ake nufi da bauta ba. Da yawa ɗauka bauta shine kurin sallah, azumi, zakka. To za mu ji me ake nufi da bauta. Bala ci gaba da cewa shar'an, ma'anan bauta, ma'anar ibada a cikin shari'a, ma'anar ibada a mahangar tauhidi, a mahangar aqida, wanda dai fi shahara, wanda an fi jingina ma a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da yake cewa ismun jami'un. Addini fa in aka ce bauta, ismun jami'un, suna ne da ya tattara, tattararrun suna ne, gamammiyan suna ne. Likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ga duk wani abin da Allah yake son sa ya kuma yarda da shi. Ashe ba wai sallah ne kawai ko azumi ko zakka ba. Ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, suna ne na duk wani abin da Allah yake son sa kuma yadda kai wannan abin, ya so abin, sannan kuma kai ya amince, ya yarda. Sai ce mene? Minal aqwal, na daga maganganu, na daga zantuka. Ashe duk wani zance da Allah yake so kuma da shi mai ibada ne. Wal a'mal, da kuma ayyuka, ayyuka jamu amal, aiki. Wal a'mal, duk wani aiki da Allah yake so yadda da shi, ashe shi mai ibada ne. Duk da haka kuma ya zamanto az-zahiratu wal batina, az-zahirati wal batina, zantuka na zahiri da zantuka na ɓoye, ayyuka na zahiri da ayyuka na ɓoye, duk wanda Allah yake so sannan kuma ya yarda da su, in ka yi su sunan su ibada. Malam ya ce gaba da cewa fa zahira, ya ka ce na zahiri, wato na bayyane, sai zaman gane mai ibada, duk wani abin da Allah yake so ya yarda da shi na magana ko aiki, na zance ko aikatau, na fili ko na ɓoye, sunansa ibada a addinin musulunci, sunansa ibada a ilimin tauhidi. Wanda kuma dama me yasa Allah ya halicce mu? Domin mu bauta masa. Idan san ma'anan ibada. Fa zahira, na bayyanan, malace misulu kaman arkanul islamil khamsa, kamar rukunan musulunci guda biyar, wazzabahu, da yanka, sacrifice na dabba, wan nazar, da bakance irin azumi, in kai rantsuwa dole sai kai azumi uku, wal jihad, da jihadi, imma na ɗaukar kalmar Allah, imma jihadi na dan duk wani himma da kai na cigaba addini, sunansa jihadi. Dan gaba da wasu wannan. Wa tasbih, irin su faɗin tasbihi, tasbihi, subhanallah, Walhamdulillah, wat tahlil, faɗin su hailala hailala, la ilaha illallah, wat takbir, irin kababari, Allahu akbar, Allahu akbar, wa zikir, da ma duk wani zikiri, zikirin ma na karatun Alkur'ani ko zikiri nan da manzo Allah ya koya mana ko da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma. Wal batina, in aka ce kuma ayyuka na ɓoye, misal kaman arkanul imani sitta, kamar rukunin imanin nan guda shida, irin su almahabba, so, wani irin so da za mu san su a gaba. Wal khawf, jin tsoro, irin jin tsoron da aka saba ne na yau da kullum, tsoron zaki, a wai tsoron wai ma ya kai kama ni, a wani tsoro ake magana kai, da za mu zo mu taba shi a nan gaba. Wal khashiya, da tsorata, tsorata, wani tsoro ake maganan kai shi ya zama to ibada, ya zama na carwa ne, na ɗabi'a ne, ko wani iri ne, ɗin nan gaba za mu san su a gaba. Wa tawakkul, da irin su tawakkuli, kaga wannan iya cikin zuciya ne, wani ɓoye yake. Wal inaba, da kusan neman kusanta zuwa ga Allah. Kaga wannan ayyuka ne na bayyane da na ɓoye da Allah yake so. Kaga yanzu za mu iya gane cewa ibadodin sun kasu zuwa gida huɗu. Akwai alƙaulu, ƙaulul lisan. Farko cewa to akwai alƙaulul qalb, ko ce ƙaulul qalb. Akwai magana na zuciya. Farko in ce, ko in ce akwai ƙaulul lisan. Ƙaulul lisan, duk wani abu da zaka faɗa da harshenka da Allah yake so ya yarda da shi, sunansa ibada. Faɗin kalmar la ilaha illallah, kaga wannan, ka gani magana ne na mene? Na harshe. A kuma ƙaulul qalb, a kuma magana kuma na zuci. In ma kana magana, bakinka na motsi, amma ba mai jinka sai kadai. In ma ya zamanto bayan ka imani da rukunan musulunci guda biyar ɗin nan, ka furta su, sannan kuma ka sa su kuma a cikin zuciyanka. A kuma shi ma amalul qalb, aiki na zuci, duk wani abin da ya zo a Qur'ani da Sunna ka kudurta cewa lalle kai da ba shakka ba tantama. Da kuma amalul jawarih, ayyuka na gabai. Kaga abubuwa nawa kenan? Guda wajen huɗu wannan ta'arifin ya kunsa. Ibada na zance, kamar da na kuma misalan su a nan. Sannan kuma zance amma kuma na ɓoye, da kuma aiki na zuciya, da kuma aiki na gaɓɓai. Sannan kuma mun ƙara koma cikin ilimi na fiƙihu da suka ce ibadodin kuma sun kasu kashe-kashe. Da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya san da ya yi halittunsa, ya san da ya yi ‘yan adam, in ya turo musu da annabi, in ya shiranta musu wani bauta ko ta ibada, to sai ya turo musu annabin ya koyar da su. Annabin nan shi zai koya musu ya ake wannan ibada, bai bar su kurin kara zube ba. Kamar da aya tabbatar, duk wani al'umma Allah ya turo musu da manzo, bayan ya tabbatar musu dalilin bautan halittar su ita ce bauta, sai kuma a turo musu da manzo. Kamar da mu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka turo mana. Da Allah ya ce, "Man ata rasula faqad ata Allah," wanda ya manzo biyayya kamar ya ma Allah ne. Kuma ka tabbatar da shi ma maganinsa wahayi ne. Wanda kuma wannan ibadan Akwai wanda suka kasance al-mutlaq, akwai kuma wanda suka kasance kuma al-muqayyad. Da farko an ce al-muqayyad, wato akwai ibadun da aka restricting mana su, aka ce ga yadda za a yi su, ga lokacin da za a yi su, amma fa ku koye shi ne ta harshen annabinku. Shi yasa ko in an koma ilimin fiqh za a ce maɓuɓɓuga na tasan shari'a, tushen samun shari'a ta musulunci, tushen samun addini, farko ka kira Alkur'ani, na biyu suka kira mene? Hadisi, ko ka ce sunna. Kamar da na bayani, akwai ban tsakanin alhadis da sunna. Shi hadisi ya tattara duk wani abin da manzon Allah ya tun kafin musulunci har zuwa bayan musulunci, kamar aurensa da Nana Khadija, ai duk wannan kafin musulunci ne. Kasuwancinsa da yi a je su Siriya, su Sham, ai duk wannan kafin musulunci ne. Irin su Hilfa Fudul, da ga su duk a cikin hadisi. Amma aka ce sunna shine duk abin da manzon Allah ya ce ko ya aikata ko kuma aka yi a gabansa ya tabbatar bai ce komai ba, wannan sunansa duka sunna. Wanda kuma zalla ya ce mana alaikum bi sunnati, ku riko da sunnata. To ai Allah da ya kunsa akwai su ibadun da sai ya mana bayanin su ya za mu yi su, musamman ibadun cika-cikan musulunci, ko ce cika-cikan musulunci guda biyar ɗin nan. Allah ya ce mana rukunin musulunci guda biyar, kamar da ya zo cikin hadisin Sayyidina Umar, sai ya gaya mu ya za mu yi, amma ya za mu koya ta manzan tsira sallallahu alaihi wasallam. Bai bar mu kurin kara zube ba. Yau ba ce kurin aka ce kurin ku yi sallah, ba koya mana zamin sallan ba, to kaga wani zai ce shi azar zai da safe ne, ko wanda ce a shi juma'a ma sai bayan lasar, ko wanda ce ai zakka in maroci ne zai ce a ni gaskiya a zakka fa zan gaba da kashi 1 fa cikin 100 ne fa, ba cikin 40 ba. To sai aka maka su cikin al-muqayyad, aka maka bayani dole fa ga inda zaka bi. Kamar na gaya muku, in ya shafe a cika-cikan musulunci guda biyar ɗin nan, baka da zaɓi, dole ne kawai za ka yi shi ne ta hanyar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Kamar da mu zo a gaba na sharaɗin karɓan aiki. Akwai wanda kuma aka bar su a sake, bayan an yi maka za ka yi su kuma sai ba ce dole sai lokaci kaza ba, irin su nafifili, su sadaka da sauransu. Bayan an ci maka fa ga wanda ya zama to wajibi ko wani bai ma in ba kai ba, shi yasa addinin akwai wanda ake ce mishi fardu ain, faralin aini, irin salloli guda biyar wajibi ne kai za ka yi, wani ba zai maka ba. Amma fardu kifaya idan wasu yi to laifin ya bar kanku, amma in duka ko ku yi ba sai a kanku laifin, kamar irin sallan jana'iza. Mamaci ya mutu musulmi ba sami mai masalla ba, dukan ku bar shi har yaro ba, to dukan ku za muku hukunci. Amma in ɗaya ko wasu ne sun yi wannan sallar, to duk kun kuɓuta. Wanda kuma a ibadun wasu kuma suka kasance sunna, wasu suka kasance mustahabbi, wasu ma ka ce musu makruh amma kai ba zunubi, wasu kuma ka ce musu mene? Haram. Shi za cikin kusa-kuncen shari'a guda biyar shine akwai abubuwan da aka ce wajibi ne ka yi su, ibadu ne na wajibi ko farali, wasu ibadu ne na sunna kawai ko kuma Ibadu ne na mene? Fada'il. Wasu kuma in kai su ba lada, ba zunubi, kamar su ba lada ba zunubi, su ya kace su mene? Al-mubah. Akwai kuma wayanda kuma makruhi ne, Allah bisa ka yi, amma idan ka yi ba zunubi. Bisa ka yi amma ka yi ba zunubi. Akwai kuma wannan ma haramun ne, kai ba akwai laifi, in kai fa Allah zai ma uquba. Da dole ijtihadi ne na malumin fiqh, amma duka fa suna yin shi ne tare da dangana shi zuwa ga Qur'ani ko Sunna, ba na son zuciyarsu ba ne. Dukkan kowane suna da hujja da Qur'ani da Sunna. Qala ta'ala, Allah ya ce, qul, ka ce musu ya kai manzon Allah, inna salati, lallai fa sallata da Allah ya umarce ni da na yi sallah, musamman sallah ta farilla biye da salloli na nafilfili, wa nuski, ka ce ma al'ummarka fa, wa nuski, a ta yanka. In aka ce yanka, irin yankan da Allah ya umarni da shi, yanka irin na sallah babba, Idul Adha, yanka na suna, idan Allah ya maka baiwa da ɗa, ka mishi alaƙiƙa, ka yanka mishi rago, in namiji ne rago biyu, in mace ce guda ɗaya. Kaga wannan duk umarni ne daga Allah. In aka ce yanka, ya shafi yanka ko na kawai za ka yi kurin domin gode wa Allah na wani walima, Allah ya albarkace ka da wani matsayi ko ɗaukaka ko daraja, ba laifi za ka iya ka yi gayyata, ka yi yanka da sunan Allah da niyan gode wa Allah, ka yi gayyata zuwa ci a sha. To wannan addini ya da shi, ba fa na tsubu ba, yawa ba na tsubu ba da baka wasu sharuɗa da ma anzalallahu biya min sultan. Ka ce musu wa mahyaya, da rayuwata, duk rayuwata, duk rayuwata ce rayuwa har siyasa ai rayuwa ce. Masu ce wai barin su wai ba ruwan addini da siyasa, wannan kuskure ne. Kamar ka ce wani ɓangare na rayuwanka ba wanka da Allah da shi kenan. Allah ya rabu da kai wani ɓangaren ka na rayuwanka, kamar aka kake ma Allah kenan. A no, hatta rayuwanka, ko me na rayuwanka, socially ne, politically ne, educationally ne, ko me yawa, inda ya zanto rayuwa, Allah ya ce ka ce musu ba rayuwata gaba ɗaya rayuwata, wa mati, hatta fa mutuwata, hatta mutuwan lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin talikai, na Allah ne ubangijin talikai. Malka ce ma'ana means ashe komanka dole ya zanto addini ya shiga, komai ya zanto kai shi ne dan Allah, ka miƙa wa Allah, ya zo shi jagoranka, ka yi hukunci akan abin da ya ce ka yi, kar ka wuce gona da iri. Komai ka zanto akwai addini. In ka yi shi kamar yadda Allah yake so ya zai da shi, sunansa ibada. In kai kuma ka san aka, Allah sai ma hukuma a ran da la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah ya ce a gaba, la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Kaga ya baka sharadi. Shuruɗu qabulul amal, sharuɗan karɓan aiki, sharuɗan karɓan ibada. To yanzu mun fahimci me ake nufi da ibada, sannan kuma me sharaɗin in kai zai sa Allah karɓa. A kowane irin sallah ne, kowace irin zakka ce, kowane irin azumi ne, kowane irin zuwa aikin hajji ne in na yi Allah zai karɓa, ko kowane irin kyauta da sadaka. To za mu ji, in kana son ibadar ya kasance ibada yanzu to abin da Allah ya so ne da shi, to sai ka bi wa'annan sharuɗi guda biyu kacal. Sharuɗoɗi ne, conditions guda biyu kacal, ba na uku. Ittifaqan ne, La tuqbalu ayu ibada, babu wata ibada da ake karɓanta, ma'ana ba za a karɓi kowace irin nau'i ta ibada ba, wala amalin, ko wata aiki, illa bi shartaini, sai da sharaɗi guda biyu, sharaɗi, conditions guda biyu. In kai wayannan sharaɗin guda biyu ɗin nan, to lallai sunan abin da ka aikata ya zama to ibada, imma na magana, magana ɓoye ko bayyane, imma na aiki, aiki bayyane ko ɓoye. In kai biyu wannan sharaɗin guda biyu, sunansa ibada. In ɗaya is missing, to lallai akwai gyara. Eh, Allah zai ma ƙwallo da wannan aiki, zai ma ƙwallo da wannan zancen. Na farko, me sharaɗin? Shine zamanto al-ikhlasu lillah, tsarkake niyya domin Allah, yi don Allah. Mutum dai ka ga yana sallah amma ba don Allah ba. Allah ya umarni a yi sallah, musamman ma sallah na farilla. Kaga na farilla mai na ba don Allah ba. Kagan za a yi azar, za a yi la'asar, za a yi magariba, za a yi sha, ba je yi ba, sai lokacin ya ga jama'a, sai tare da jama'a. Kaga shi yayi ne domin jama'a, ba na Allah ba. Ko kaga mutum yana yin sallah shaf shaf, in shi kaɗai ne sallan azar, sallan la'asar minti 2 ya gama, amma sai ya ga jama'a sai ga minti 10. Ma suka ce duk wannan fa, to lalle akwai signing na riya, domin shi opposite na al-ikhlas, tsarkake niyya don Allah, shine mene? Riya. Ar-riya'u, manzo Allah ya kira shi da shirka karama. Manzo ce ya ji tsoron shirka karama, ita ce riya. Wato aiki ne fa na ibada, aiki ne fa mai kyau, amma kana yin shi ne domin neman yabo. Kana yin shi ne ba don Allah ba, domin wai mutane su yabe ka, mutane su jinjina maka, a wai domin mutane ne su zaɓe ka a siyasa, ba wai don Allah ba. Za ka mutum yana karanta Alkur'ani, amma ashe ba don Allah ba, domin wai cewa sabaka. Da wani fa akwai question mark fa. Ka dole ka sa da Allah a ciki, ko da ya zama tuniya biyu ne, dan ya ci masa sabon moto a yawa, amma ya zama to Allah farko, ya zama to mene? Al-ikhlas lillah, tsarkake niyya ga Allah. Allah yana cewa ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, tsarkakin addini fa na Allah ne, alama Allah ne. Da mun san me addini, ita ce ai ibada, ita ce addinin. Duk abin da Allah ya so ya da shi, in kai shi sunansa mene? Addini. Sunansa addinin musulunci. Ya zama to yana son wannan abin kuma ya da shi, sunansa addinin musulunci. To Allah ya ce wannan fa kasancewa fa na Allah ne, Allah kada ake masa. Allah ya cewa cikin bayyana, wa ma umiru, ba mu umarce su ba, illa liya'budullaha, face sai dai su bauta wa Allah, mukhlisina, suna masu tsarki masa addini, lahu dina, suna masu tsarki masa addini, suna masu tsantsan addinin su ga Allah shi kadai, ga Allah shi kadai. In ka zo yin duk wani ibada ko sallah, ka dinga kyautata shi, ko kadai ne, ka yi shi da kyau, ba wai sai kaga jama'a to ka zo kana wani a'udhu billahi min, kana wani rere wani muryanka. Amma ba mutane ka gani, Allahu akbar. Kai na sallah ne fa na azhar, amma na gefe kamar bai jinka sallan asubahi, kaga na gefe kamar in ya zo ne bare ji ka ba, kuma sallah asubahi ka san ana shi a bayyane ne. Dalili a babu kowa, to Allah yana kallon ka. Har suka ce in ka ga fa kai ɗaya kana ibada biri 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 biri, ba natsuwa, shaf shaf, to lallai fa akwai alamun riya tare da kai. Am ka zo jan limanci, kaga ka ɗauki ka jamta minti 10. Ka zo limanci, kaga sallah asuba ka ya shafi biyu, shafi uku, kai ɗaya kuma kaga kana yin kulon lawo, kana yi ina ina kausar ayya, akwai gaskiya kuwa nan.
Babu riya. Me sharaɗi na biyu? Shine muwafaqatul amal li shar'i, aikin kuma ya zamanto ya dace da shari'a. Ya ce shari'a shine duk wata umarni na Allah na kayi ko ka bari, shine shari'a. Har ya gini zuwa abubuwa guda biyar. Akwai umarni na dole, akwai umarni na koyi da manzo Allah na sunna, akwai umarni na in ka so kai, ka so kar ka bari, akwai kuma umarni na ka bar shi amma kai babu laifi, akwai umarni kuma na dole ka bar shi, in ka aikata akwai zunubi. Ya zamanto ya dace da mene? Da shari'a. A shar'u shine way to be follow. Kalmar na kushe mene daga mene? Daga a shari'a shine lead to be follow ko path to be follow ko path shown by Allah. Hanyar da Allah ya nuna maka shine shari'a da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. To dole zaman to aikin ya dace da abin da Allah ya ce, ya dace da abin da manzon Allah ya ce. Li'anna al'amal al-muhdath, domin fa aiki fa wanda aka kirkira ba Allah ya ce ayi ba, bai zuwa alqur'ani ba, bai zuwa sunna ba, wal mukhalif lil-shar'i, kuma ya zama to ya saba ma shari'a, ba gan shi a cikin shari'a ba, mardudun, wannan irin aikin ai an mayar masa, an mayar da wani irin wannan aikin, an mayar da irin wannan aiki. Wa qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallama, manzo sallallahu yana cewa man ahdasa fi amrina haza, duk wanda fa ya kirkiri al'amari cikin addinin wannan fa, duk wanda fa ya kirkira al'amari cikin wannan al'amarin namu, ya kirkira wani abu ma laysa minhu, wanda ai ba shi nan a cikin shari'ar mu, ba shi nan a cikin musuluncin mu, fa huwa raddun, amir masa. Hadis na Aisha. A wani riwaya na Muslim, man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, wanda babu nuna a ciki, fa huwa raddun, amir masa. Fa huwa raddun, maraye ne, an mai da shi, it is rejected. Wanda ya ce a to bai gane ba, iya da kyau a ce an yi bayani. Wanda wato ina mana gargaɗi ne game da mene? Bid'a. Da farko tukuna an ce sharaɗin karɓar aiki guda biyu, ikhlasi, al-ikhlasu lillah, da kuma ya zama to ya dace ga abin da shari'a ta zo da shi. To ta yaya ne zai dace? Dole kaga sai ka kuma wurin manzo sallam. Amma abin takaici, wasu suka je wai ba ruwansu da hadisi. To idan suka ce ba ruwan hadisi, ta yaya za su fahimci shari'a? Za su ce manzon Allah da ya zo da Qur'ani ba bayan da yi ne, idan ruwa ya sauka kuma sai ya ci gaba ja kawai ba bayani, haka zai yiwu? Kaga dole ko addinin ba za ka iya shi ba sai ta manzon Allah sallam. Kuma ta yaya manzon Allah za a gan shi ne? Ya rasu shekara 1000 da sama da 400 da ta wuce na hijira. Kaga dole ta yaya ne za ka koyi addinin? Shine ta wajen sahabbai. Sahabban mana suke tun shekara 1400 da ta wuce ba sa nan ko? Sun koyar da tabi'ai, tabi'ai sun koyar da atba'u tabi'in, su ma ka san koyar da na gabansu, na gabansu, har aka zo aka rubuta su, irin su jaruman maluma na hadisi, irin su Bukhari, su Muslim, su Ahmad bin Hanbal, su An-Nasa'i, su ga su nan, su nan dai maluma dai suka yi aiki wurjanjan, suka tantance wani hadisan, suka zuba da na boge. Wallahi ka gani akan hadisi ɗaya ka ga sun tashi sun tafi wani ƙasa su nemi sahabin, saboda su nemi wanda ya yarto wani hadisi domin su tabbatar lallai daga manzo Allah ne. Yau kawai wani kuma tashi ce wai duk wannan wai Kala Kato, sai ka ga sun zo ta hanya mai kyau su ce wasu yin Qur'ani. Kullum muna gaya mutane a daina kira su yin Qur'ani.
Domin su saba Qur'ani. Qur'ani ne ya ce ka yi riko da Qur'ani, ka yi riko da sunna. Su suka ce kuma wai ba ruwansu da sunna. To ta yaya za a ce musu yin Qur'ani? Ai sun saba Qur'ani. Shi za gani ibadarsu daban irin namu, ba sai ibada ba. Duk da za ga lokaci ma suna cuwa-cuwa, sai ga suna sata shi sunnan. Alal misali, za ga su wasu suna sallah. Eh, ai Qur'ani ya mana umarni mu yi sallah. Ya ne za ku yi sallan? Sai an ji wurin waye? Manzon Allah. Sai ga suna sallah suna tsayuwa. Ina ne Qur'ani ya ce in ka zo sallah ka tsaya? Ina ne? Sujada da Qur'ani ya ce ayi, sun Qur'ani ya ce ana sa goshi ne da tafuka hannu. Ina ne Qur'ani ya yi wani bayanin? An ce ma'anar sujada lar shine kamar durkuso. Je ka bincika tarihi. Sallan mu da sallan annabawan da suka gabata ba ɗaya ba ne. Akwai wanda su sujudan su shine su zo su yi ruku ne kawai. Akwai da kuma sujudan su kurin za su ne kurin ba wani jan wani littafin annabin su. Ana zuwa kurin ana Allah kurin za a je sujada ne kawai. Akwai sujada biyu an gama kenan, wani 10 an gama kenan. To ina suka koyo inda suke sallar su? Ina ne Qur'ani ya bayani cewa ka zo sallah ka tsaya kai kabbara, kai kabbara? Ina ne Qur'ani ya faɗa wannan? Ashe suna sake dawowa hadisi kenan cikin jahilci, ban sani ba. Na biyu, sallan juma'a da Qur'ani yau muna jiya sallan juma'a, da ya ce mene? Idza nudiya lis salati min yawm juma'ati, ko ina kira sallah, ina kira sallah ko ran juma'a, fas'au, me ya Qur'ani faɗa? Ila zikrillah, ku tafi me? Zikrillah. Sallah ne Qur'ani ya ce me za sa sallan juma'a? Kaga mu ina muka ji wannan? Daga hadisi. Kaga shi suna da hadisi kenan. Da gaske ni na ga mutane ne in ma an ɗaukan gidan domin su rushe hadisi, ya su rushe addini. In ma suna da psychological problem ko suna da mental problem, ya kwata kai su psychiatry a ja duba su. A ja duba su. Sallan juma'a ɗin da suke shi ma bayan da lokacin azhar, ina ne Qur'ani ya ce sallan juma'a ya shi lokacin azhar ne? Ina ne a cikin ayan? Ina ne? Kuma haka suna shi lokacin azhar. Kaga wani irin wauta. Ina ne? Sallan idi ma da suke yi su ga ina Qur'ani ya ce ga ne za sallan idi? Ina ne? Ina ne Qur'ani? Duk wanda musamman hadisi ne. Zaka sa idi, Allah ga shi ne shugaban sai je na ga shi ya sallan idi. Kabari da ake na farko bakwai ɗin nan da kabar arama na biyu shida ɗin nan, da na tasowa daga wannan daga sujada, ina suka samu a cikin Alkur'ani? Ina ne? Je ka buga YouTube, za ka sallar idin su aka suka yi shi. Sun samu a ina? Wannan kurin sun zo ne kurin su rushe musulunci, domin in aka ce a bar hadisi to lallai kamar an rushe addini ne. Domin dole za ka koyi addini ne kawai ta hanyar waye? Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ne za ka samu bayanan? Sai ka kuma hadisi ne suka rubuto shi, yana nan sun tantance shi. Don an jima ana ta kai ma addini attack, kamar da Yahudawa suka kai ma Kiristanci attack, suka mai da addinin su addinin Allah uku, Allah uku ɗaya, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Yahudawa suka musu wani attack, suka ruguje wani addini, ya kuma iya tafiya cikin shirka, suka ɗauki mutum wai Allah ko dan Allah, waliyaz billah. Kamar da sun ji suna ta ma addini shi ma attack, suna ta kai shi hari, sun ɗan ci nasara dai suka kirkiri shi'anci. Duk tambayi tarihin shi'anci, duk ɗan shiga ce waye fara kaba shi'a, ko sun sani Allah bin Saba za su ce ai ya tuba, ai musulmi ne, amma ya shi ba Yahude ne. Wallahi ya shiga rigar musulunci ne, amma tarihi ya nuna bai musulunta ba. Abdullahi bin Saba kaga sun jawo su da su suka ce kuma duk sabai sai ridda sai wasu 12. Kaji kullum ba su da aiki sai wani laifin ga sabai. Shi fa ya iya laifi fa bai duba nashi ba, ya duba wani sabai. Bai duba wani mahaifinsa ba, wai ya duba wani laifin ga sabai.
Shi da mun shi sahabbai sun laifi, sun laifi, sun laifi. Wai bai laifi? Wai ba masumi ba? Manzo Allah kuma shi ne kuma da kullum ba masumi ba, ko ba ka ba ne? Manzo kuma shi ne kullum masum kai. Dukan mun nan ba masumai ba ne. Dukan mun nan kuna tabbatar masu kuskure, masu laifi ne. Dukan mun nan muna iya kuskure. Kuma mai maganin kuskure shine mene? Mun gane sai mu tuba. To kuma sun kuskure kuma sun tuba, kuma ayoyi da yawa, ayoyi birjim ya tabbatar da sun tuba. Allah kuma tabbatar cewa ya yafe musu, ya gafarta musu. Duk ga su a cikin Alkur'ani. Akwai wasu kuma su kuma ba su zo ga baki ɗaya na rushe addinin ba, sai suna rushe shi ne da hikima. Sai su ce wai ai duk wani hadisin da sahabbai ba su rawaito sun kai mutum 10 ba, hadisi akwai shakku. Kuma in ka je kan hadisan sama da 90 sahabban su rawaito ba su kai 10 ba, ba su ma kai 5 ba. Ka gane ma yin rushe addini ne da hikima. To duk wani gaskiya a ringa nisance su. Shedanu ne kurin na Iblis. Allah shirye su. To dole zaman to sharaɗi na biyu kafin a karɓi ibadar ka shine zaman to ya dace da aikin shari'a. Ya dace da mene? Shari'a. Kuma ya nisan daga mene? Bid'a. Arzikin mutane da yawa ba su fahimci me ake nufi da bid'a ba. Idan aka ce bid'a fa addini shine ka ƙirƙiri wani ibada da sunan akwai lada wanda bai zo a Kur'ani ba, kuma bai zo a sunna ba, kuma ba gan shi a cikin aikin sahabbai ba. Shine sunansa mene? Bid'a. To zaman to aikin nan ba ƙirƙira ba ne. Abinda kuma bai shafi ibada ba, irin su mu'amala, za su ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, kuka san al'amuran duniyanku, wannan babu laifi mu'amala. Abin da za ka yi shi domin sauƙaƙa rayuwanka, domin ya kawo maka sauƙi na yau da kullum, irin su jin fanka da zama amfani da mic da sauran, wannan duk mu'amala ne. Yanzu ni ba tunanin wai ina yin karatun nan da mun speaker alaban ladan shi ne, ina tunanin nan ko idan ka shi fanka ana baka lada, kana tunanin nan, ko idan ka mota akwai lada, kana wani tunanin. Amma mai bidiya fa shi ya ga duk wata kirkiran da aka ba sa nan yayi akwai lada, wannan ita ce bidiya. A gane bambanci, domin sai kaga suna ka shubuha, sai su ce maka manzon Allah ya ji fanka ne, manzon Allah ya sa babban riga, manzon Allah ya hau moto, manzon Allah ya hau jirgi. Wannan duka mu'amala ne, ba shi da alaka da ibada. Kai ka tunanin kawo jirgi akwai lada? Bidiya shine ka tunanin in kai wani aiki akwai lada. Akwai lokaci ko lokaci ya tafi? Kamar na ya tafi ko? To insha Allah na ga idan mun zo kan gaba za mu ƙara yin bayani full game da bid'a. A faci bambancin bid'a da mu'amala. Me yake nufi da bid'a, me yake nufi da mu'amala? Domin suna ta kau da akwalan bayan Allah wanda sun yi su je sai karatu. In ka mutum wa'azi sai ce maka a manzo Allah ya sa gogo. Akwai na kun da gani da madubi lokacin na mishi bayani, manzo Allah ya sa madubi ne. Ka ji mini manzo Allah ya sa madubi, wannan ba biya ba ne. To insha Allah ina ga karatu na gaba mun za mu tashi kan wannan gaba. Ya kamata mu fara samu ci me ake nufi da bid'a, sai kuma mu shiga kuma batu na gaba shine wujubu ifrad Allah bil ibada, wajabtan kare ta Allah da bauta. Ya ake nufi da wajabcin kare ta Allah da bauta? Ya zama san me ake nufi da ibada. Mun saka menene sharadin karɓar ibadan guda biyu ɗin nan. To insha Allah sati mai zuwa dan ƙara bayani akan bid'a, sai kuma mu shiga wannan gaba, mu ci gaba da kawo misalai na nau'ukan ibada irin wanda shari'a ta ba shi ticket daga Qur'ani da Sunna. A rabu da Allah la amana kusa Allah shi kafta mana wasu mutane barakatu. Ne tambaya, me tambayan ka?
Zan iya ma wanda ba musulmi ba addu'a wajen ya samu lafiya.
Wanda
Zan yi mishi addu'a wajen ya samu lafiya.
Ya samu
Samu lafiya, ba shi da lafiya.
Wake wanda ba musulmi ba ka mishi addu'a ya samu lafiya, ba ka mishi, ba ka mishi. Ko hadisin nan ma da manzo Allah ya je ya ziyarce wannan Bai wadan nan da ba lafiya ya mai addu'a, ya ka duba hadisi, ya mai addu'a Allah ba shi lafiya. Abin da kurin ba da kama kafiri ba shi ya mutu karmi mai gafara. Akwai da yawa musulman suna kuskure, sai ga an ya musu ga suna cewa rest in peace. Wannan addini ya haramta shi qat'an. Ba ma arne addu'a, arnin da ya mutu a kafirci ba mishi addu'an Allah ya gafarta mishi, ba masa wannan addu'a. Insha Allah idan mun sati mai zo zan ƙara ware maka wannan shubuha insha Allah, wanda musamman da yawa sun ba da ciki. Na ga lokaci ta tafi.
Kamar mutum ne
Eh.
ana gobe za da azumi.
Eh.
Sai rashin lafiya ya kama shi.
Eh.
Ya samu rashin lafiya bai samu ya yi wannan azumi ba.
Eh.
Sai ya dawo. To azuminsa ya kenan?
Mutum ne ya sha azumi ko don
Amma gobe za a ɗauki azumi.
Eh.
Sai yau nan ya fara rashin lafiya.
Eh.
Har an gama azumi.
Eh.
Ya da ya bai samu ya yi azumi ba.
Eh.
Bayan an gama azumi sai an ake rai.
Eh.
Shi azumi na ya da kai shi na wanda ba ka dace. Su su azumi ko babu?
Mutum ne ya kamu da rashin lafiya ana gobe azumi, kuma sai bai warke ba har azumi ya ƙare zai rasu. Wannan maganar da ya fi rinjaye shine za a sami magadansa, idan yana da iyalai, wato dai na kusa da shi, da su rama masa wannan azumi, tunan har azumin ya riske shi yana raye, lallai azumin yana kansa. Idan yana da ‘ya'ya, su ne farkon wanda suke da haƙƙin su rama masa. In kuma babu ‘ya'ya, wato dai ana duba dai wanda sun fi kusa da shi ne. In ba su ma, duk da wanda dai in dai zai ci gadonsa. Wannan ita ce magana da za a rama masa wani azumi. Idan azumin farilla in mutum ya mutu ana bin sa, ana rama masa. Wannan shine magana mai farin jayi. Duk da dai shi Imamu Shafi'i ya ko a ruksa, ya ce idan mutum azumi na kansa ya mutu bai samu ya rama ba, wannan ya ba shi da wani laifin, tun rashin lafiya ne ya sa shi bai iya rama ba har ya zo ya rasu. Amma da gaskiya mazhabobi majority sun tafi akan cewa ai azumi ya cikin cika-cikan musulunci, kamar yadda in mutum ko na kusa da kai ko iyayenka idan ba su yaki haji ba, shari'a ta yadda za ka yi musu aikin haji ko ba su raye. To shi ma azumin idan ba su samu sun aikata ba, yana kansu sun rasu, wajibi ne makusantansa ko makusantanta su rama mata wani azumin. Wannan ita ce magana da ya fi rinjaye. Ka duba fiqh sunna na As-Sabiq Sayyid da kuma Al-Mughni, shi ma ya kawo ra'ayin maluma, sai ya ce wannan ita ce abin da malamai magabata suka tafi kai. Za a rama mishi wani azumi, duk wanda suke kusa da shi za a zo na yi meeting sai a rarraba a rama mishi. Wallahu a'lam. Barka ta barakatuh.
Kana magana game da yawan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin wahayi. Menene matsayin wannan rayuwar? Sunna ne ana iya kafa hujja kan shi rayuwar da yi kafin wahayi?
Eh, kamar da na faɗa, bambancin hadisi da sunna. Shi hadisi ya tattara duk rayuwar manzon Allah tun kafin a fara mishi wahayi, tun kafin ya karɓi annabta har zuwa bayan annabta. Sunna kuma yana farawa daga lokacin da an tabbatar da annabta zuwa mutuwarsa. To abinda ita ce shari'a, ita ce duk abinda ya ce ko ya aikata ko an yi a gabansa ya tabbatar bai ce komai ba, ko wani ɗabi'u da ya yi Ko wani siffarsa da ya aikata bayan wani wahayi, wannan ne ake koyi da shi, ba na kafin zuwa wahayin ba. Nuna kafin zuwa wahayi sai da ka yi shi ne kurin koyi kawai, amma wannan bai zama sunna ba. Duk abin da kasance bayan wahayi ita ce sunna da za ya aikata, na magana ko na aiki, ko an yi gabansa ya tabbatar ya approve, ko koyi na wani siffan da ya yi da sauransu nan. Idan da kuma su ko shubha sai ga suna irin yan interfaith, za gani suna iya kawai irin Hilful Fudul da ya faru kafin musulunci, na lokacin da Larabawa suka haɗu suka yi wannan confederation, suka yi irin haɗaka duk wannan mushrikan akan duk wanda aka zalunce shi za a ƙwace mishi ‘yancin shi, akan kuma za a tabbatar da adalci ba zalunci. Ka gane akwai dai sharuɗa da yawa dai akan wannan. To sai suna kawo wannan hujjan cewa yanzu ma babu laifi a haɗu musulmai da arna a ringa irin wannan, ka gane? To gaskiya wannan malamai suka ce ai kafin wahayi ne. Yawa abin da yake bayan wahayi ta ce shari'a ta ƙaɓawa mana mai riƙo da shi, ba na kafin wahayi ba. Wanda ta ce amsa insha Allah la'ala. Ina fata ka gane. Yawa bayan wahayi ita ce shari'a, kafin wahayi wannan bai zama sunna ko shari'a ba. Wallahu a'lam. To in dai ba wani tambaya, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya samu dace. Amin. Wa iyyakum. Wa iyyakum.